Da maza, mata ya kamata ku daina yi wa mazaje, wanda yake sa kuna sa su dole suna faɗa, wanda idan suka faɗa muku gaskiya ku ba ku ɗaukan gaskiyan nan ba. Kuna yawan tambayan maza, kuna yawan faɗa ma maza wasu kalma wanda idan suka faɗa muku gaskiyan kalman ko kuma gaskiyan tunaninsu ko abin da ke ransu, za ku ji haushi, ba ku iya ɗauka ba. Saboda mata kuna da matsala guda, ba ku son a faɗa muku gaskiya, ba ku son gaskiya ko da a ce ya ne. To kuma wani zubin sai ku dinga tambayan mazan, su kuma suna ƙoƙarin ɓoyewa, amma wata sai ta ƙure shi. Idan ya faɗa kuma cibi ya zama ƙari. Kuma bai kamata kuma suna muku ƙarya ba, bai kamata maza suna muku ƙarya ba, suna saboda dan kar su ɓata muku rai. In kuma suka faɗa muku gaskiya kuma ranku ya ɓaci kuma ku kuka tambaya. Na farko shine ki zo ki tambayi namiji, "Wance ta fi ni kyau? Wance ta fi ni kyau?" Ko kuma "Meye ka fi so, meye ka fi so a game da wance a kaina? Me wance ta fi ni?" Wanda kuma kin san cewa fa wance ɗin nan ta fi ki. Idan kuma ya faɗa miki gaskiya, cibi ya zama ƙari. Amma saboda adalci irin namiji sai ya yi dabara ya nuna cewa ai duk duniya ke kin ma fi kowa kyau, ke yake gani. Wanda ke ma kin san ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba, gaskiya kawai ya faɗa miki ne dan kawai for peace to reign. Mata, ku daina tambayan maza irin wannan silly question, wannan silly question ne. Ko kuma ki ce wa namiji wai, "Ina da kyau?" Ko kuma "Menene baka so a shape ɗina? Menene baka so a tare da ni? Shape ɗina yana da kyau? Siffa na yana da kyau?" Ki dinga tambayan namiji irin wannan abun. Me yasa ki dinga tambayan shi irin wannan abun? In ya faɗa miki gaskiya fa, in je ce miki, "A gaskiya wancan shape ɗinki kam ba saboda shi nake son, saboda baki da ma shape ɗin da nake buƙata, amma fuskan ki ne yafi min kyau, saboda fuskan ki nake son ku, saboda kaza, amma shape ɗin da nake tunani, shape ɗinki ba irin wanda nake so ba ne ba." Wallahi ba za ki ji daɗi ba. To na me za ki dinga tambayan namiji irin wannan silly question ɗin? Wata kuma sai ka ji tana cewa, "Ina da daɗi?" Ba kamar matan aure kenan. "Ina da daɗi wurin jima'i?" Eh, in kina da daɗi zai gaya miki, kuma ba shi da daɗi ya faɗa miki gaskiya, ya ce, "Wance, ki gyara abin nan, gaskiya akwai mishkila a ciki, ko kin cika buɗewa ko kin cika kaza," sai ki kamar ya ci miki fuska ne. Ki ta tambayin shi, "Ina da daɗi? Me, me, me?" In kuma zai gaya miki gaskiya, ki ji haushi. Me yasa mata kuna da matsala? Me yasa ba ku ɗaukan gaskiya? Idan aka ce muku wurin nan ba shi da kyau, ki gyara guri kaza, don't pick offense, kar ki ji haushi. In kuma kin tambaye shi ne dan ya faɗa miki kuma ya faɗa miki, me yasa ki ji haushi? Ki kamar ya ci miki fuska ko ya kuma mata, ran namiji zai iya zuwa gida ko ya zo gurin ki ran shi a ɓace. Kina tambayan shi me yake damun shi, ya ce miki ba komai, sai ki ce mishi wurin aiki ne ko kuma wani abu ne ɓata maka rai, zai ce miki eh. Sai ki ji kina ce mishi wai, "Eh, ai ni baka damu da ni ba, ka bar ni tuntuni, baka kira ni ba, baka damu da damuwa na ba." Ran shi fa a ɓace, he's having a bad day, baya cikin jin daɗi saboda bai kira ki wannan ranar mu ko kuma wani abu dai makamancin haka, kin faɗa mishi damuwan ki ya ki magance ko kuma dai wani abu dai, sai ki ji kina ce mishi, "Ai ke damuwan ki bai damu da shi ba," amma shi da ke damuwan shi ne ya damu. Wani irin abu ne wannan? Mata, wallahi mata kuna da matsala, sai kun canza rayuwanku, sai kun canza hali. Ko kuma ki ji mace tana cewa namiji, "Na yi ƙiba ko? Wallahi ina ji kamar na yi ƙiba, wallahi ko na ƙara ramewa ne, ko can gurin yayi kaza." Ki ta tura mishi magana a baki, yana faɗan wani abu, yana faɗan wani abu saɓanin haka, za ki ji kin haushi da masifa. Ko kuma ki ce mishi kwalliyanki yayi kyau, yana ce miki wannan kwalliyan bai yi ba, ko kuma jambaki yayi yawa ko powder yayi yawa. Mata, za ku hau ku juya abin, ku juya shi. Ko kuma irin ana dan kallon TV ya ga kuma wata actor tana dan burge shi, ko kuma wani abu makamancin haka, wata tana dan burge shi, daga yayi kina ce mishi, "Wance gaskiya ta haɗu," kina ki faɗa fa ta haɗu, yana sa bakin shi cibi zai zama ƙari. To wallahi mata sai kun canza ni. Maza, maza, Allah ya ƙara muku albarka, maza kuna da ƙoƙari. Wallahi ni jinsi na, ni mace ne, jinsi na muna da matsala, ni na sani. Wallahi zama da mu sai maza a gaishe ku, wallahi ba haka kawai ake kiran ku maza ba. Allah ya ƙara muku albarka, mu kuma Allah ya shirya mu ya sa mu gane.